Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Wata sabuwa, an gano cewa Presido ba ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske ba ne ba a cikin shirin Labarina. Kuma binciken ya gano cewa Presido ɗan gidan wato Baba Ɗan Audu ne. Kafin mu ɗunguma cikin shirin namu kai tsaye, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu cikin shirin namu kai tsaye domin jin yadda lamarin ya kaya. Kamar yadda muke gani a cikin shirin Labarina, Presido ya kasance karo na farko ya bijirewa ubansa wato Ɗan Gaske a yayin da ake shirin raba aurensa da matar da yake so ya aura wato Sumayya. Mahaifin Presido ya nuna kaɗuwarsa da kuma wato girgiza a yayin da ya tsinci kansa a gaban surukan ɗan nasa suna ja-in-ja da ɗan nasa akan auren Sumayya, inda ya buƙaci Presido da ya ɗauki mutane da ya zo da su da abokansa su gaggauta ficewa daga gidan su Sumayya. Sai kuma a ɗaya ɓangaren shi ma Presido ya nuna kafewarsa da kuma dagiya a karo na farko, inda yake bayyana cewa ba zai fita ba kuma ba zai je ko'ina ba. Wannan lamari ba ƙaramin ɗagawa Ɗan Gaske hankali ya yi sosai ba. A wannan lokaci dai Presido ya yi iƙirari inda ya tambaya cewa anya kuwa ba Ɗan Gaske shine takamaiman haƙiƙanin mahaifinsa da ya haife shi? Wannan ita ce tambaya da ya yi. Sai dai kuma a yayin da wasu masana suka yi wani zuzzurfan bincike sun gano cewa Baba Ɗan Audu shine asalin mahaifin Presido, ba wai Ɗan Gaske ba. Amma sai dai kamar yadda suka bayyana yadda lamarin ya afku shine Ɗan Gaske ya je ya ɗauko Presido ne a gidan marayu sakamakon ganin cewa ya daɗe da aure, gashi kuma Allah ya bashi tarin dukiya, amma har yanzu bai samu ɗa ko ji ko ɓari ba a taɓa yi a gidansa ba. Ganin cewa kullum yana manyanta baya da ɗa, kuma kullum kasuwarsa tana ƙara bunƙasa, dukiyar da Allah ya bashi tana ƙara ninkuwa, arzikinsa yana ƙara hauhawa. A saboda haka ne dai Alhaji Ɗan Gaske ya fara tunanin cewa baya da wani abu da ya dace illa ya je gidan wato reno domin ya samo ɗan da zai zo ya gaje shi. A saboda haka ne dai ya ɗunguma gidan marayu inda ya ɗauko wannan ɗan da yake iƙirarin cewa ɗansa ne wato Presido. Sai dai kuma binciken masana sun gano cewa Presido ba ɗa ne a wurin Ɗan Gaske ba. Asali dai yadda Presido ya je gidan wato marayu, da farko dai an ɗauke shi ne, an tsince shi ne a wata bola bayan Baba Ɗan Audu ya gama rayuwa da wata mata wadda ta yi zaman kanta tare da shi a wata bariki na tsawon lokaci. Sun samu ciki inda suka yi renon cikin har zuwa lokacin da aka haife shi. Bayan an haifi ɗan ne suka miƙa shi a wata wato shara da take a kusa da gidan marayu, wanda a wannan lokacin ne dai masu kula da gidan marayu suka tsinci gawar Presido a wannan wato wurin renon marayun, sannan kuma suka ɗauke shi suka ɗunguma da shi zuwa cikin gidan marayun. A bisa sa'a kuma sai gashi Alhaji Ɗan Gaske shine mutumin da ya zo ya ɗauke shi. Shin wannan labarin zai iya kasancewa gaskiya kuwa?